Bayan ibtila'in rubzawar ƙasa da ya ritsa da masu haƙar ma'adanai a jamhuriyar Nijar, inda mutane da dama suka mutu. A yanzu wannan harkar ta dawo cikin yankin.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bayan ibtila'in rubzawar ƙasa da ya ritsa da masu haƙar ma'adanai a jamhuriyar Nijar, inda mutane da dama suka mutu. A yanzu wannan harkar ta dawo cikin yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Hakan ya faru ne dalilin rufe wurin haƙar ma'adanan na Nijar, bayan afkuwar haɗarin tare da gano sabbin wuraren da ake samun irin waɗannan ma'adanai a yankin na Jibiya, musamman ƙauyukan Ƙwandago da Makaɗa da Ɗan Tambara da dai sauransu. Manema labarai, ciki har da wakilan Jakadiya TV, sun ziyarci wurin da ake wankin zinari da sauran ma'adanai da ake samu da ke bakin ƙorama a magamar Jibiya domin ganin halin da wurin yake ciki. Kuma shugaban masu wankin zinari, Taso Abdullahi, ya bayyana mana yadda suke gudanar da sana'ar tasu.
Tun daga kuroshin har ya zuwa laushin shi. Don shi niƙan zinarin laushi ana buƙatar a yi shi ne ya yi laushi kamar za a yi samo, garin samo ko garin masara mai laushi ƙwarai. To idan muka yi laushin shi, to daga nan ne za mu ɗauki dutsen nan ko wannan ƙasa ya zuwa bakin wurin da muke yin wanki na wannan fitar da zinari. Shi kuma wannan wanki ta nan in muka fitar ne, muna da wani manyan kafet. Za a ga kafet ɗin nan ana samun shi ne a jikin mota Marsandi ko makamantan su Toyota. To wannan kafet ɗin yana da babban layi. Wannan babban layi shine ke riƙe mu ainihin zinarin da muke so. Idan ya riƙe mu wannan zinari, muka ɗan yi aiki kamar na tsawon minti 5 haka, za mu fitar da wannan kafet mu maida shi a cikin ruwa, mu tsantsama wannan ƙasa da ya riƙe mu. Sannan sai mu rage wannan yawan ruwan, mu murza domin saboda mu zuba chemical, mu murza mu fitar da zinarin da ke cikin wannan ƙasai da muka samu.
Shi ma da muka zanta da shi, shugaban dillalai masu sayan zinarai da sauran ma'adanai a wurin, Abubakar Dogon Dila, ya yi mana ƙarin haske akan tsarin da suke bi wajen sayan ma'adanan bayan an wanke su.
Saboda ma'adanan muke cikin insecurity yanzu, kuma kuɗin muna bar su cikin gari, kamar irin shaguna haka ko wurin masu POS haka ko kuma banki haka. Idan mutane suka bani zinari, ina tunanin ga a kawo riski, sai in ce mu hau mashin mu je gari. Idan mai POS ne ko kuma banki ne, sai in ce in ciro kuɗin nan in lissafa, in cire abin da na basu, sai in basu kuɗin su, sai mu wuce. Ni ko daga nan zan ɗauka in kai mai gidana mai lissafi abin da na samu, ni kuma na samu ya cin nashi. Kajin da muke tiya a fulda, saboda kaga yawo da kuɗi ne yanzu ya zama matsala gare mu, shi yasa ga kamar kan rayuwar mu a wannan.
Sai dai waɗannan bayan Allah sun koka game da wani hari da 'yan ta'adda suka kai a wannan wuri nasu, inda suka kashe mutum biyu tare da yin garkuwa da mutane 11 a satin da ya gabata. Sannan daga baya kuma 'yan ta'addan sun aika musu da wasiƙa suna umartar su da duk kowane mutum ɗaya da ke aiki da inji a wurin sai ya biya harajin ₦10,000 in har suna buƙatar su rabu da su su yi aiki cikin kwanciyar hankali.
Ranar Alhamis an kawo wani attack kimanin ƙarfe 8 zuwa 10 haka. Wa'annan 'yan ta'adda sun shigo mu ne ta nan gefen gulbi. Suka farma jama'a da an sa kuɗi, wani yaro ya tona masa asirin cewa barayi barayi, sai suka ɗaga bindiga sama. To nan har sun mamu musabbabin mutuwar mutum biyu tare da jikkata mutum biyar, tare kuma da tahiya da mutum kimanin 11 sun yi garkuwa da su.
A bisa wannan ne Abdullahi ya roƙi gwamnatin jihar Katsina da ta taimaka musu musamman ta fuskar tsaro, kuma su ma a shirye suke su bawa gwamnatin dukkanin haɗin kai da goyon bayan da ya dace.
Mun tuntuɓi wanda ya aiko mara takardai, musamman matsayin shi na magajin gari, menene mahita akan wannan takarda. Ya ƙara mu ƙarfin gwiwa na cewar babu batun mu yi shiri da wani wanda zai iya hana wannan aiki ɓangaren 'yan ta'adda. Mu ba gwamnati ƙarfin gwiwa, mu ba ta haɗin kai, ta taimake mu da tsaro yadda za mu jajirce wannan wuri mu ci abinci cikin kwanciyar hankali.
Haka zalika sun bayyana cewa su masu biyayya ne ga dokokin da hukumomi suka shimfiɗa a duk inda suka je domin gudanar da harkokin sana'ar su cikin kwanciyar hankali.
Muna nan muna zanne illegally. Idan gwamnati ta zo ta kira mu akan nata tsari na nan Katsina State, Kaga za mu zo mu bi shi ya za a yi su gwamnati samu ci gaba, kuma mu samu natsuwa da dukiyoyinmu, mu'amala mu ta daidai da ya kamata.
Muna yin shi ne saboda mu tabbatar da wurin akwai zinari, sannan mu je mu nemi gwamnati. To idan ya nuna mu akwai, to mu ke tashi mu je mu nemi gwamnati ya za a yi mu yi tsarin da za mu yi wannan aiki.
Sai dai a daidai lokacin da muke haɗa wannan rahoto, mun samu wani labari da ke cewa gwamnatin jihar Katsina ta bayar da umarnin dakatar da dukkanin aikin haƙar ma'adanai a faɗin jihar. Fatima Idris Abubakar, Jakadiya TV.
Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishaɗi na Kannywood, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode.